Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce ku zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Mubarak Usman Ubaya Ƙofar Wambai, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Mubarak, filin shirin 'Yar Cikin Gida ne maka barka da zuwa, a sallama ga masu kallon mu.
So, assalamu alaikum masu sauraron mu, ni ma ina maraba da gayyato ni zuwa wannan fili kuma ina godiya.
Faɗa masu kallo cikakken suna da kuma cikakken tarihi.
To, suna dai tuni kira ga kin faɗa wa masu sauraron mu, sai dai ko dan ɗan ƙarin bayani dangane da ɗan abin da ba a rasa ba na tarihi. Gaskiya ne, cikakken sunana shine Mubarak Usman Ubaya Ƙofar Wambai, kuma an haife ni a gida mai lamba 27 da ke cikin unguwar Ƙofar Wambai a ranar 8 ga watan 8 a 1988, a inda na yi makarantar allona a nan cikin Sharifai Zauren Tudu, makarantar Malam Sabo.
Na'am. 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 Na'am.
Daga nan kuma na shekara 6 a duniya, kamar yadda yake a tsari irin na harkar abin da ya shafi ilimi, aka sa ni a makarantar primary wadda na shiga Festival Special Primary School da ke nan Ƙofar Wambai, opposite da Oriya Cinema, tsohon waje kenan da a yanzu yake wajen Kanikawa.
Na'am. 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 Na'am.
To, bayan na gama daga nan kuma na taho nan Sabon Gari kusa da tashar nan ta Luxurious Motor Park, inda New Road kenan, inda a nan na yi ƙaramar sakandare ta a KTC.
Na'am. Na'am.
Kuma cikin ikon Allah da na kammala wannan makaranta ta KTC a wannan shekara na ƙaramar sakandare, nan dai na ƙara ɗora da babbar sakandaren ita ma a nan wannan makaranta ta Festival ta KTC wadda a yanzu ake kiranta da suna Government College Kano.
Na'am.
To, alhamdulillahi, kuma na yi karatu na a nan na ƙare.
Na'am.
Daga nan na shiga ƙoƙarin yadda zan yi nan na tabbatar dama abin da na fara karanta fi sabilillahi shine na son zama cikakken likita mai kula da harkokin ƙashi. To, kin san abin da kake yi wa kanka fata, sai ka ga wani zubin kamar na hadisin na shugaba da yake cewa abin da kake zaton shine zai zama alkhairi a gare ka, sai ka ga wani zubin kuma sharri ne, ko kuma abin da kake tunani zai zama sharri a gare ka, sai ka ga wani zubin kuma shine alkhairi a gare ka.
Na'am. Tabbas.
To, ni dai alhamdulillahi aikin jarida ashe shi zai zama alkhairi a gare ni.
Na'am.
Nan daga lokacin da na karanta science ɗin nan a makarantar KTC na ƙare.
Na'am. Na'am.
To, daga nan kuma a wannan shekarar ina da ɗan uwa a ƙaramar hukumar Ungogo wanda yake Ilyasu Sani, kuma lokacin shugaban ƙaramar hukumar tsoho Muhammad Badar Umar, Allah ya saka masa da alkhairi, a lokacin ne na samu scholarship don na je na karanci aikin jarida na certificate.
Na'am. Na'am.
To, daga nan kuma a certificate ɗin ma Allah ya sa ba iya certificate ɗin ba, diploma zan samu a makarantar Sani Abacha Youth Center.
Na'am. Na'am.
A can na yi basic television and radio production.
Na'am. Mm.
Kuma ikon Allah lokacin da na yi muna fitowa akwai mutane da dama da muka fito aka riƙe mu a guraren ayyukanmu. Na farko akwai Bashir Idris Ungogo wanda kuka fi sani na Rahama, wanda a yanzu kuma mai baiwa mataimakin gwamnan jihar Kano shawara ne akan harkokin kafafen yaɗa labarai da sauransu.
Na'am. Na'am.
Da mutane ire-irensu da yawa irin su malaman namu kuma na wannan makaranta AA Haruna Ayagi Kwamar, wanda a yanzu kusan na iya cewa duk wanda ya san hukumar nan ta kula da yaƙi da ƙwato haƙƙin ɗan adam, su AA kuma da Haruna Ayagi a nan suka yi fice.
Na'am.
To, bayan nan da na zo sanin makama a Rediyo Kano, daga nan ne kuma bayan na san makamar sai gidan Rediyo Kano ya ce yana da buƙatar in zamo na riƙe na samu kaina domin zama na ɗan taimaka musu a wasu ayyukan da ake gani ina da ƙwarewa a kansu.
Na'am. Na'am.
To, a nan ne aka riƙe ni, aka ce in ƙara wata 3, na ƙara wata 3, daga nan aka ƙara wata 3 ya zama wata 6.
Mm.
Daga wannan wata 6 kuma aka zo ana ta faɗi tashi wajen ganin ya za a tabbatar da an bani takardata ta aiki a nan gidan.
Na'am.
Abu nan ma ya ci tura, ƙarshe dai aka bani casual staff.
Na'am.
Na zauna na yi aiki na tun daga wannan shekara ta 2009 da na je gidan Rediyo Kano har kawo yanzu ina cin gashin aikin jarida, kuma da shi nake ci, da shi nake sha, da shi nake sutura, nake taimakawa 'yan uwana, kana kuma da shi ne aure, kuma ina da iyali a yanzu.
Na'am. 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 To masha Allah. To a lokacin da ka fara aikin jarida ya ka tsinci kanka tun da dama baka taɓa yi ba?
To, kin san shi dama aiki na gwagwarmaya. Duk wanda ya shigo ya ce zai yi abu, kamata ya iza kun tafi amurin fakun fi. In dai ka ce za ka yi, ka sa zuciyarka cewa ka san gwagwarmaya ka fito, kawai za ka yi ɗin ka tafi a ciki.
Na'am.
Kai ka ɗauke shi da wasa. A gaskiya ban ɗauki aikin jarida da wasa ba.
Na'am.
Domin a wannan lokaci da na shigo an yi gwagwarmaya sosai. Nan kin san dai abin da bana fata in ce ƙasar mu Allah ya mata albarka, jihar mu Allah ya mata albarka.
Amin. Amin ya Allah.
Amma dai irin abun nan da ba a rasa ba a ce Najeriyanci.
Ni ma na fuskanta a wannan lokaci, domin akwai 'ya'yan wasu idan an kasu wani waya za a yi, wani kaza za a yi. Ni kuma mahaifina a lokacin zan yana kwance ba shi da lafiya, ballantana in ce ma wai ko ina da wata ƙafa ko wani abokinsa ko wani wane ne.
Na'am.
Babu wannan. Amma a hakan dai da Allah ya ce za a yi, sai da aka yi, kuma a wannan shekarar ba a samu fashi wajen ganin an shiga wannan aiki na jarida ba. Tunda a lokacin an yi ƙalubale ba ƙaramin ƙalubale ba.
Na'am. Na'am.
Ban sani ba lokaci ba zai ba mu dama don tattauna a kansu ba, amma akwai ƙalubale masu tarin yawan gaske wanda ni na gode wa Allah a yanzu sai dai in ɗora, don an ce komai ya faru a baya kawar da shi ake kallon gaba.
Na'am.
To don haka na ɗauki rayuwata na sa ta, na sadaukar da ita don bauta wa jihata da ƙasata da addinina na musulunci da kuma wannan aiki da ya zama min abinci abin sha yau da kullum, wato aikin jarida.
Na'am. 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 To Malam Mubarak, aikin jarida wane ɓangare ka fi so?
Wallahi kafin ki min wannan tambayar sai da na yi tunanin za ki min ita, domin tambaya ce wadda wannan shirin da muke tattaunawa da ke ba ƙarya nake ba, amma ban san dai wane kafar yaɗa labarai ce za ta kira ni ba.
Na'am. Na'am.
Har ga Allah na yi mafarki kuma za a jefa min wannan tambayar. Kuma ga shi yau an jefa min wannan tambayar, kuma ba wai fa tun lokacin ma da aka bani invitation goron gayya na cewa in shigo ba, a'a, tun kan lokacin da mafarki na kawai dai na bawa Allah ikonsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ni a aikin jarida dama Allah ya sani ina son aikin tun da farko, dama na fi son in gani ko dai ina karanta labarai ko ina fita ina nemo rahotanni. A ƙarshe kuma sai Allah ya jefa ni ɓangaren siyasa, wanda ɓangaren siyasan nan kusan har yanzu a nan ake ci gaba da dabdala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin a shekara ta 2009 nan, kamar yadda na ɗan tsallake miki, da na fara aikin jarida an ɗauke ni a matakin studio manager, wato mai haɗa sauti.
Na'am. Na'am.
Na zauna ina haɗa sauti, kuma tun da aka ɗauke ni ina ga bai fi wata 3 ne zuwa wata 5 ba a ɓangaren abin da ya shafi taskar labarai, wanda fitaccen shiri ne da ake gabatarwa a kafafen yaɗa labarai na Rediyo Kano AM da FM da ƙarfe 10 na dare zuwa 10:30 na kowane rana banda ranakun mako, ko dai ranakun mako ma akwai maimaitin shirin na taska.
Na'am. Na'am.
To da aka sani a nan bayan wata 5 ɗin nan sai aka maida ni ɓangaren siyasa.
Mm.
Tun daga wannan lokacin na zauna, masu rahotanni za su zo su karanta, mu 'yan shirin siyasa idan sun zo mun ɗauki rikodin ɗinsu, na zo na yi editing. Har Allah ya kawo fasaha na samu ƙwarewa sosai, domin wannan zai shigo, wancan zai shigo, wannan zai zo, wancan za ka karɓi mutane da yawa, wani ma baka san ya yake ba, wani kamar ya da keki, wani kamar ya zage ki, ke akwai ma wani ba zan iya kama muku sunansa ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ƙarewa lokacin da aka samu canjin gwamnati, wallahi yana shigowa sai ya kalle mu ya ce da mu, ai duk gaba ɗayan ku wallahi sai mun kore ku daga aiki, sai mun kore ku daga Rediyo Kano, kun magoya bayan gwamnati ne, kun ci mutuncin shugaba wane da Allah ya ba nasara a yanzu, waye kaza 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 kaza.
Na'am.
Magana bata ɓata mana rai ba, domin dama mu muna ɓangaren waɗannan ayyukan, mun san irin wannan za ta faru, ba komai ba ne a gurinmu, domin mun sani kuma muna ciki. Wani ma in ya zo in yana magana kamar ya da keki. Na tabbatar dai masu sauraron mu sun san shirin Iya Ruwa Fidda Kai, masu kallo da sauraron mu ko to ai abinki da ma'aikaci na rediyo.
Su kallo. Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, hakika na tabbatar yanzu in na gaya musu shirin Iya Ruwa Fidda Kai sun san shiri ne da i suna ya fice, wanda duk wani shirin siyasa da kika sani a jihar Kano, to wannan shirin shi aka kwaikwaya.
Na'am.
Kowane gidan rediyo ne a Kano, ban ɗauke miki kowanne ba, shi aka kwaikwaya.
Na'am.
Domin in na ɗauko miki sauran shirye-shiryen ma irin su taskar labarai, irin su abin da ya shafi labarai da al'amuran yau da kullum da sauransu, za ki ga blueprint ne na shirin gidan rediyo Kano, a kowane gidan rediyo suke zuwa su kwafa su tafi.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, taken dai da aka mana uwa mabaɗa mama, har yanzu muna nan mun yi maintaining ɗin kayan mu, ko muna fatan za mu ɗore da shi da izinin Allah.
Allah ya yarda.
Amin.
Malam Mubarak, a aikin jarida kaɗai kake ko kuma kana wasu ayyukan na daban bayan aikin jarida?
To kamar yadda sunan unguwa ta yi nuna, akwai abin da ake cewa daga ni babu tambaya.
Na'am.
Kowa ya ji ni ya san za a ce Mubarak Usman Ubaye. To ba za ka kawo sunan haka yake, amma akwai ɗan da akan ƙara a gaba a ce Ƙofar Wambai. Ƙofar Wambai kowa ya san da wace sana'a suka yi fice, ba wata sana'a ba ce face dukanci. Dukanci nan shine ya shafi sarrafa irin fatu tun daga kan takalma, abin da ya shafi jakunkuna irin naku na mata, da kafet, mashimfiɗi da duma irin na abin da ake yau da kullum.
Na'am.
To ni ma gaskiya da shi na fara buɗe ido ma tukunna a duniya, kafin daga bisani na zama cikakken ma'aikaci na jarida kuma ɗalibi na aikin jarida.
Na'am. Na'am, masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun da shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Mubarak.
Malama Khadija. Malam da wuya. Mubarak ɗin dai.
A'a, Malam.
Ya ne mutum.
To Malam Mubarak, me kake so ka cimma a nan gaba a cikin aikin jarida?
To, kamar yadda na fara faɗa ɗazu, bani da wata babban manufa na cimma burina a rayuwata face ganin na kawo sauyi ta fannin abin da ya shafi ci gaban ɗan adam da taimakekeniya na yau da kullum ta hanyar wannan aiki nawa na jarida. Kullum babban burina ina son in ga ɗan adam yana samun abin da hannunsa bai kai ba, idonsa bai kai, ballantana ƙafarsa ta taka, na ga na sada shi zuwa ga wannan ɓangaren. Shi yasa ba iya ga ɓangaren siyasa da nake zama nake sauran shirye-shirye yau da kullum ba, sauran al'amuran yau da kullum ina cikin su, hannuna dumu-dumu yake.
Na'am. Na'am.
Akwai, in za ki tuna, a cikin abin da ya shafi rabe-rabe da aikin jarida, kin san akwai abin da ake kira investigative journalism ko?
Na'am.
To shi wannan investigative journalism har yanzu I keep myself on investigation. Ko da yaushe in gano me zai zama man developmental ga al'ummata.
Na'am.
Shi nake ƙoƙarin na yi bincike na ga na kawo don na ciyar da su gaba.
Na'am.
Ba kawai na shiga aikin jarida ba ne wai don in tsira da abin da zan kai bakina ba, ko don abin da zan sa a jikina, ko don in yi ma iyalina.
Na'am.
A'a, ba wannan ne burina kaɗai ba. Ni babban burina in ga inda na samu abin yi kowa shi ma ya tsaya da ƙafafunsa ya dogara.
Na'am.
Wanda kuwa ba shi da ikon inda ƙafarsa ba za ta kai ba, hannunsa ba zai kai ba, ma'ana mabuƙaci ga aikina ne zai iya warkar masa da wannan matsalar, in ga na kai hannuna kai domin na shayar da shi kuma na magance ma matsalarsa. Wannan yana daga cikin burina.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma in ga ƙasata Najeriya ta yi alfahari da ni, jihata ta Kano ta yi alfahari da ni da ire-irena.
Na'am, masha Allah. Malam Mubarak, aikin jarida akwai iyayen gida?
Iyayen gida suna da dama. Hakika ina da iyayen gida ƙwarai da aniya. Idan na faɗa miki cewa ba zan ƙarya ba, ina da Muhammad Musa Muhammad Inya, shine first mentor ɗina domin ina alfahari da shi, wanda a yanzu shine mataimakin darakta na sashen FM tasha ta biyu ta gidan Rediyo Kano 89.3.
Na'am. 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 Na'am.
Bayan shi akwai Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, wanda darakta ne na sashen labarai da al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Sannan ina da darakta na program Malam Nuhu Gudaji.
Na'am.
To dukkansu kuma dama a lokacin ba zan manta ba da abin koyi na Alhaji Gali Sadiq, wanda a yanzu shine shugaban gidan Rediyo Kano.
Na'am.
A lokacin sa na samu wancan aiki, ya ƙara min ƙwarin gwiwa a lokacin shekara ta 2009.
Na'am. Na'am.
Hakika sun zama gwanaye na, gwarzaye na. Sai Hajiya Hafsat Ilyasu Aliyu, wato famanan sakatare ta ma'aikatar addini ta nan jihar Kano, da kuma Hajiya Aisha Sule, tsohuwar shugaban sashen FM ta Rediyo Kano, wadda babu abin da zan ce da su a wannan ɓangare.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ina koyi da su dubu bisa dubu, su suka sa ni a gaba. Ba kuma zan ƙare ba ba tare da na bayanin babban ubangidana da nake alfahari da shi ba, marigayi Malam Umar Sa'id Tudun Wada. Duniyar jarida ta tabbatar da shi kuma ta san wane ne shi, kuma ta san irin gudunmuwar da ya ba wa aikin jarida da ire-irensu, ba iya su kaɗai ba, amma dai na taƙaita a haka.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Malam Mubarak, aikin jarida wanne ƙalubale aka fuskanta?
To idan aka yi batu na ƙalubale, kamar abu nan ne da Hausa kan ce duk hannun da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga akasin haka.
Na'am.
Hakika aikin jarida na samu kaina a ƙalubale kamar inda tun a ɗazu na fara faɗa muku guda ɗaya na farko wajen gwagwarmayar shiga ta.
Na'am. Na'am.
Akwai abun nan da wai masu iya magana in Hausa kan ce ban sa aka ba in ji ɓarawon tagiya ko. To hakika sanda na zo sanin makama a Rediyo Kano ban taɓa sa tunanina A zan zama ma'aikaci na Rediyo Kano ba.
Na'am.
Domin a wannan lokaci ni ƙoƙari nake in gama ma in koma makaranta a bani shaidar kammalawa, daga nan kuma in shiga jami'a don ɗorawa da karatuna na lafiya da nake da buƙata. Shi kuma wannan aiki da na yi, na fara samun wani ilimi ne na musamman kafin in shiga jami'a, domin ita ma wata ƙaramar jami'a ce ta musamman, domin na kammala sakandare, dole ta nan zan fara.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ikon Allah, aka ce ana sona, ba ni na buƙata ba, ni ne na zama matsaluba a nan wajen nema na ake in zo in aikin. To a lokacin na yadda na amsa na ce zan yi.
Na'am.
Bayan na amsa na ce zan yi, kin ga na fara haƙura da wancan tunanin nawa kenan.
Na'am.
Amma fa yana nan a zuciyata a lokacin, ba na bari ba ne ba, na bawa Allah ikonsa.
Na'am.
To aka dinga faɗi tashi, an neme ni, sai kuma suka ce a'a ba haka ba, ai baka iya ba, ai waye kaza kaza kaza, ai ba shi za a ba ba. Duk da an yarda da aikina, sai abin ne ya zama sai kana da uwa a gindin murhu.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan ƙalubalen na fuskance shi, na ƙare da shi a wannan karan.
Na'am.
Bayan kuma na shigo aikin, a yadda ni can a dawo da ni nan, a koya maka aikin, ba mai koya maka, sai aka baka kawai ka zama za ka yi aiki ci da ƙarfi.
Na'am.
Duk abin da kika gani a wannan lokacin, wallahi sai dai mu zauna, muna zaune mu ɗan yi gyangyaɗi, mu tagumi, mu tashi. Aikin kenan. Idan mun ƙare mun tashi, ba mu da wani abu, sai mu tafi gida. Mun tafi gida, ka je ka kwanta, gobe haka za ka dawo. Shi yasa a lokacin mun ce mun san aikin jarida, gaskiya mun faɗi ba daidai ba.
Na'am.
Amma dai sai muka gane ya za a yi mu zo mu sa effort ɗinmu, mu sa ƙarfinmu da tunaninmu, mu zauna. Akwai 'yan uwa abokanan aiki na, ɗaya daga cikinsu kun yi hira da shi da daɗewa a nan, Hashimu Salihu Kacako, kun yi hira da shi.
Na'am. Na'am.
Akwai Usaini Kabir Minjibir da Aminu Garba Ɗahiru, wanda yanzu yana Aminci Rediyo. Muka zauna da su, muka ce to ya za a yi mu ga mu mun iya aikin jarida na duk abin mu ɗaya, duk studio managers ne mu a lokacin.
Na'am. Na'am.
Mu ne masu haɗa sauti. Shine muka zauna muka fito da kanmu matsaya. A ciki ana ce mun kaga wannan yaron ɗan ƙofar Wambai baya ji, yanzu nan zai yi kaza. To ba wani abu ne yasa rashin ji na ba, a lokacin na yi kankan ba. Na tuna an tafi yajin aiki akan zancen 18,000 minimum wage.
Na'am. Na'am.
A wannan 18,000 minimum wage ɗin nan sai aka zo aka dinga rigima ana wane ne. To an tafi dole tun daga kan mataki na 12, dan daga kan mataki na 1 zuwa mataki na 12 ba ma'aikata. Kowa an tafi yajin aiki. So da haka mu da muke a nan gurin, sai kuma na 'yan sama daraktocin mu su ne suke zuwa wajen su, kuma an kwana 100 ma zan ce, ba kwana 2 irin ta Bahaushe ba, a hau kan aikin ba ballantana.
Na'am.
An rasa mu, mun fito muna zaune 'yan casual ne, ya zami mai aiki, ya za a mai kaza kawai sai na ganganci na mace da su, sai na zan yi. Suka ce ba za mu yi ba. Na ce Usaini, ko me zai faru Allah ya kiyaye. Haka na ɗauki shirin iya ruwa da kai, na rubuta script. Usaini yana zaune da kaina. Bayan na yi script, na fita na je na nemo materials, wato mutanen da za su yi maganganu, saboda shirin ne da ke cike da ƙalubale.
Na'am.
Jam'iyya jam'iyya kike haɗa, kuma ba ki da uzuri kalma ɗaya ta fita a shirin nan na siyasa ta fita ba daidai ba, ba ki da uzuri a wajen al'umma ko kuma daraktocinki, domin kawai kina sana ma kika bata ta fita. To amma a haka cikin ikon Allah na zauna na yi script, na ɗauko wancan muryoyin mutane, na zo na yi editing, na ɗauka na haɗa shiri na abun nan na ƙare.
Na'am.
Kuma darakta na mai shi kula da wajen bai shigo ba ma duk a lokacin. 8:30 na dare ta yi, kai aka je shirya ya fara take na iya ruwa fidda kai. Aka ji murya ta fara iya ruwa fidda kai, nan da nan murya ta ɗauka. A'a, wane ne Mubarak ne? Kowa ya zo gaban akwati. Waye, who is Mubarak? Waye shi? Casual staff a ce shi ne zai zo yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza.
Na'am.
Ni kuma ga ni can tuni ma na ɗauko jaridu, na ɗauko wancan jaridar, na ɗauko wannan jaridar, na ɗauko gaba ɗaya na tattara, sannan na ɗauko muryoyin mutane na saka. Ban ƙare wannan shirin ba sai da mataimakin darakta mai kula da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyo Kano ya kira ni a waya, Malam Isa Lawal Isa Bagwai, ya ce min excellent yayi.
Na'am. Na'am.
Na yi godiya a lokacin domin ya sa na samu wani ƙwarin gwiwa da na daɗe ban taɓa samunsa ba.
Na'am.
To washe gari sai na ce Usaini kai za kai. Usaini nan ya ƙara jin tsoro, na ƙara ɗaukar murya ta na ƙara yi. To a rana ta uku kuma daga nan kuma Usaini ya karɓa, shi ma sai ɗana Hashimu dai bai samu ya yi a lokacin ba saboda abin da yana da zafin zuciya shi.
Na'am.
Mu kuma za a iya gaya mana magana mu iya jurewa haka. To haka dai sai ƙalubale duka da kike faɗa irin waɗannan, domin a irin ƙalubale wannan shirin na siyasa kamar yadda na faɗa miki shiri ne mai ɗauke da ƙalubalen da ba kya tunani.
Na'am.
Shiri ne mai ɗauke da cin rai. In kin san ranar ma da inda za ki ga ɗan siyasa ya fito takarar kansila, shugaban ƙaramar hukuma, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna, har zuwa kan shugaban ƙasa, a zagi ƴan uwansa ko a zagi ubansa, haka shi ma wannan shirin yake.
Na'am.
Kina gida za ki sai batir ₦20 ki kunna ki je shirin minti 25, Baki san irin gwagwarmayar da muke wajen haɗa shirin ba. Amma kai tsaye zaki ji wani ya ce ai ɗan PDP ne, ai ɗan APC ne. Ki auna ki gani.
Na'am.
Idan wani abu ya taho zai zo gurin ka, sai a ce a wani fa baya yin mu, ai ba namu ba ne, sai a karkatar.
Na'am.
Wanda kai kullum abin da kake nema ka sauke nauyin aikin shine burinka. Inda zan miki rantsuwa akan irin ma'aikatan gwamnati, irin ƙoƙarin da muke yi musamman a gidan rediyo Kano, zaki mamaki duk yanda za mu muga mun yi haɗa shirin nan da kamar wuya ke ga mun yi shiri an samu maimaici. Kullum sabo kake ƙoƙarin yi saboda gudun kakka ja mai gidanka magana, kuma kakka jawo kanka magana, kuma kai ma kana tsoron daraktocinka da na saman ka su managers program su zo su kira ka su ce da kai kayi ba daidai ba, me yasa akai kaza?
Na'am.
Saboda ko ya sa. Amma duk wannan kalubalen haka muka dinga hawa kai tsaye kai kai sama bayan sama. Shekara ta 2016 haka aka zo din na 15 haka aka zo wani ya shigo, ba irin maganganu da bai gaya mana da zagin iyayenmu ba.
Na'am.
Dan siyasa ne a nan Kano, babba ne, amma har yanzu bata sa muna kallon sa da abun ba. Ke shekara ta 2011 ma mun yi haka.
Na'am.
An samu sauyin gwamnati, nan ma aka zo mutum ya shigo ya ce ai duk gaba ɗayan ku 'yan kaza ne, saboda haka ba kwa tare, wallahi sai mun kore ku daga aiki. Ciki ya ɗori ruwa, saboda yanzu ai in kina neman abin da yanzu nan za a kashe miki darajar ki a idon al'umma, nemi harkar siyasa.
Na'am.
Idan ɗan siyasa ya ce yana yi da ke, shi kenan yana yi da ke, sai ki ga yanzu nan za ki hau sama. In ɗan siyasa a wani lokaci ce ba yi da ke, yanzu nan sai ki ga kin da ƙasa.
Na'am.
To amma mu kuma wanda dama muke so yi da mu shine Ubangiji da iyayen gidan aikin mu.
Na'am.
To tunda Allah ya ce yana yi da mu, iyayen gidanmu sun ce suna yi da mu, muna nan kamar kyami kamar katako.
Na'am. Na'am.
Haka nan muka zauna a wannan guri ba tare da mun yi girgidi ba, da akwai sauran ire-irensu da yawa.
Masha Allah, to nasarori fa?
A ba za su lissafu ba. Gaskiya nasarori ba za su lissafu ba. Dalili, aikin jarida shi ya ƙara buɗe min ido wajen tsintar kaina na samun gogewa a fannin magana da harshen Turanci Nasara.
Na'am. Mm.
Shi ya ƙara buɗe min idona a wajen hulɗa da al'umma yau da kullum. Shi ya ƙara buɗe min tunanina a wajen yadda zan faɗaɗa ƙwaƙwalwata na ganin na kawo abin da zai ciyar da al'umma gaba yau da gobe.
Na'am.
Sannan kuma aikin jarida shi ya kawo ni matakin da sai da na dawo ɗungurunguma rayuwata, suturar da zan sa jarida ce, abincin da zan ci jarida ne, muhalli da na siya na gina jarida ce. Na gode Allah ba a haya nake ba, waɗanda suke haya su ma ina musu fatan Ubangiji ya mallaka musu nasu.
Mm.
Amma aikin jarida ya yi min riga, ya yi min wando, ya yi uwa, ya yi makarbiya, komai da komai.
Na'am.
Kuma rashin iyaye uwa da uba bai sa gwiwata ta yi ya sa gwiwata ta yi sanyi wajen gabatar da al'amura na yau da kullum ba. Domin ta nan ɓangaren nakan yi ƙoƙari wajen sa musu da abin da za a yi musu addu'a. Allah ya ji ƙansu, ya rahamshe su, ya gafarta musu. Na so a ce da idanunsu suka ga yau ga ɗansu yana aikin jarida, kuma sannan ya tsinci kansa ƙarƙari dai a lokacin mahaifina yana shimfiɗarsa ta rashin lafiyar rasuwarsa, kuma ya rasu. Daga baya kuma Allah da ya kawo aure na, zan iya miki wani abu na alfahari. Ranar da aka zo tun daga kan titin kasuwar Ƙofar Wambai, tun daga bakin Ƙofar Wambai har zuwa kan titin ba a kasuwar Kurmi, wallahi ɗaurin aure na kaɗai ake, ni ne kaɗai, kuma a Shagari Kwatas za a ɗaura, ƙarfe 9:30 za a ɗaura auren. Amma har ƙarfe 12:30 ban iya fitowa daga bakin titin Ƙofar Wambai zuwa Dukawa da mota za ta ɗauke ni ba. Jama'a ne hula ɗai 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 sai da aka samu hula biyar.
Mm.
Faɗuwa ne ƙasa ina kuka saboda abin da nake sawa a raina, ina mahaifina ya zo ya ga yau idan Mubarak da ya haifa ɗan kirki ya haifa, to ga abin da ya zama, ga mutanen da ya tara masa. Idan kuma akasin haka ya haifa, to ga abin da ya tara masa. Wallahi na so a ce mahaifina iya raye ga wannan dandazon al'ummar, kuma na yi imani da Allah, ban dai san nan gaba, amma dai samun mutane a wannan lokacin da na yi, ban tunanin zan ƙara samun sa a gaba, sai dai ko na rashi na. Yana daga cikin nasarorina na irin ƙalubalena da nake sa a cikin littafina.
Masha Allah, to Malam Mubarak, wane shawara za ka ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin su ma sun tsaya sun jajirce sun yi aiki tuƙuru yadda ya kamata?
Shawara ita ce kullum idan mutum ya shiga abu ya yi da gaske, ya shigo zai yi shi. Na biyu, isa gaskiya da riƙon amana, wanda yana cikin jigo a aikin jarida. Ana gaya maka cewa be justice, be objective. Duk abubuwan da ake nuna maka cewa a'a, ka zama kana da gaskiya da ɗa'a, in za ka yi abu ka zama unbiased.
Kar ka ɗauko ra'ayinka ka sa shi a cikin abin da yake na al'umma. Idan ka tuwon kana da wani ko aƙida ce ko ta harkar ƙwallon ƙafa ce ko ta harkar addini ce, ɗan yi haƙuri faka ta a gefe. Zo ka ɗauki aikin da gaske, in dai da gaske kake aikin za ka yi. Kuma in kana da 'yan uwa ka gaya musu cewa su ɗan dakace ka, ka shigo aikin jarida yanzu ba kamar ɓangaren sauran ka zama ba. Domin aka baka aka ce kaza, to yanzu za ka koma ka yi ɓangaranci. So da haka rayuwa tana kallon dukkanin al'amuran da za su sa ka samu daɗi na yau da kullum da aka san haka. Da haka aikin jarida yana buƙatar ka mai da hankali, ka nutsu, ka kuma jajirce, ka ajiye kuɗi a gefe. Kuɗi baya daga cikin sa ɗan adam a matakin farko da zai shura na aikin jarida. Bautar da take cikin aikin jarida a farko ta fi daɗin aikin jarida fi sabilillahi. In fito in gaya masu sauraro na, musamman masu tasowa na 'yan jaridu ƙanana. Idan ka sa wannan a kanka ko kika sa a ranki, to wallahi za a bar ki a baya ko ba za ki taɓa hawa inda kike so ba. Amma ki zama baki da wayo, ki zama an yi baki san an yi ba, ki rufe idanunki, ki kauda idonki, ki toshe kunnuwa, kawai ki kalli abin da kike. Mai gidanki ne ma zai ce zo ki je ki aiki, ki je ki aikin a biya. In an biya ₦100,000 kuɗin awa ɗaya idan rediyo ce, an zo abin da za a bayar na kan basa kaso 10% abin da kika nemo. Ana kawowa mai gidan aka zai tattara kuɗi ya cusa a ƙarƙashi, ₦1 baki saki gani ba. To ishiru kar ki damu. Akwai wanda baƙo ne ma za ki kawo, zai zo in ya tashi ɗan majalisa ne, a'a ɗan kasuwa ne, a'a wane ne, ya ɗauko wani abu ya ce ya ji daɗin abin da aka yi da shi, ga wannan ya ajiye. Idan ya ajiye ke baki sama ki gan shi ba. Ga shi dai kin ga a wajen an ajiye, in ya kai miliyan 100 sai dai ki haƙuri. Amma idan kin sa idon ki akai kin ce mai gida ina ka suna, to ai daga ranar ba wasa ba an zama hannun riga, an rabu kenan. Kuma damar da kike samu ki shigo da wancan, ka shigo da wancan, ka kawo da wannan, ka samu aikin ƙasanka, sai a ce dawo zo ka zauna a base, zo ka zauna a cikin gida, gidan rediyo kawai kai zaman ka ko gidan TV, ba kai ba tashi, kana na inda kake, to wa zai san ka?
Na'am.
Ɗan jarida da cansa shine ya fita can ai aiki tare, ai kaza ai kaza. Sai kiga inda muka san ku juna ɗin nan, Malama Khadija, duk gaba ɗaya mu ai haɗuwa muke a tarurruka ko taro na siyasa, taro na addini, taro na kasuwanci da sauransu.
Na'am.
A nan ake haɗuwa mu kanmu a 'yan jaridun, ya zamto kowa ya san kowa. Amma in ba da haka ba ai da sai dai ki ji ana cewa ba a san ki ba, ba a san ka ba. Dama wane shine wane, sai dai a je shi a rediyo. Amma yanzu dalilin haka za a zo a haɗu. Yau gashi ga haɗuwa ta zo tsakanin ni ɗan rediyo Kano AM da FM, gashi na shigo mujallar Matashiya a ba alfahari, babban mujalla da a ƙasar nan ake ji da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kin ga ashe wani abu ne da zan ce ina bawa masu tasowar mu upcoming journalist cewa su tsaya su kalli abin da gaske. Su ma inda muka zo ɗin nan za su zo, ko fatan mu su wuce mu ma kuma abin da muke so mu kai makura da izinin Allah.
Allah ya yarda.
Dan ba mu tsaya ba, bai ana ci gaba da karatuttuka.
Na'am. Na'am, masha Allah. Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana. Malam Mubarak, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, Malama Khadija, na ƙara muku masu sauraro ko to ai kin san abu biyu ne yake haɗuwa. Tun da dama shi aikin jaridar idan kin zai ana faɗa mana cewa ga motion, ga kuma mai still ko ga busasshe hoto kenan haka, ga kuma abin da ya shafi mai motsi.
Tabbas. Na'am. Na'am.
Mai motsi ɗin nan ya hana motsin mu da muke, ya haɗa motsin mu da muke haka, magana mu kuma tana fita.
Na'am. Na'am.
Idan bebe ko kurma zai kalle mu, to ba bakin mu yake kalla ba, motsin mu yake kalla ya san me muke.
Mm.
Kin ga shi a wajensa mai kallon mu ne.
Na'am. Na'am.
Amma mai kunne kuma idan ya kalle mu kuma ya ji mu, kin ga shi ya zama mai kallo da sauraro. Shi yasa ne amfani da kalmar masu sauraron mu da kuma masu kallon mu a lokaci guda.
Na'am.
To na ji daɗi masu kallon mu, da fatan wannan ne a ɓangare na ne kaina kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi.
Na'am.
Ko da dai tattaunawa tamu ba mu mamaye da wasu abubuwa ba, amma dai idan dama ta zo a nan gaba insha Allahu rabbi, promise you zan dawo don ɗora daga inda muka tsaya a wannan shirin ko makamanci da haka kuma da ɓangare a shirye nake.
Na'am.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mujallar Matashiya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To muna godiya Malam Mubarak. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija